An yi bincike, aka ce Turawa sun dubo, sun hango, sun gane cewa a duniya ba su da matsala kamar Afirka. Kuma matsalar da za su samu Afirka shine yawa ne zai sa Afirka su zama sun dame su. Ya suka ce to su ɗauki matakin da za su rage aihuwa. Saka ce to shi ɗan Afirka akwai mutum ɗaya yana da mata huɗu, za a samu garke a gidansa. To yaya waɗannan za mu hana su aihuwa? Za ka ce hanyar da za a bi shine kai tsaye sai dai mu zo musu da sunan taimako amma mai illa. Shi ne aka ce to dukkan matar da take da ciki a ce ga tallafin magani, cikin maganin mu san sinadarin da za mu sa ko ya hana su aihuwa gaba ko ya hana abin da za su haifa. Za ka ce to abin da aka haifan ma a nemi wasu hanyoyin da za a bi. Wannan wani diktar ɗin yake gaya mana illolin da ake so a kawo mana. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millat. A ƙarƙashin wannan ayan yake mana wannan bayani. Kuma Balarabe ne, ba wai bakin fata ba. Sai ce to sai aka ce hatta 'ya'yan ma in an haife su a nemi wasu abubuwan da za a musu, ko allura ko ƙwayoyi. Yace duk waɗannan sai aka ga ana yi amma babu ci gaba. Suna ba da maganin, suna alluran, amma ba a daina aihuwan ba, ba a daina hayayyafa ba. Sai aka ce to a zo a yi bincike. Aka yi bincike, sai aka ce an gane wata bishiya guda ɗaya ce da 'yan Afirka suka mai da ita abinci, a wuni suna cin ta sau biyu ko sau ɗaya. Duk ɗan adam da yake cin wannan bishiyar, suka ce duk gubar da aka bashi ba ta daɗewa a jikinsa, in zai ci a ranar da ya ci ranar gubar ta narke. Aka ce mecece? Aka ce bishiyar kuka. Sai suka ce to tun da bishiyar kuka ne, za su iya ba da kuɗi a sai kukan gaba ɗaya? Za ka ce to an sai da kukar za ta sake tsirowa. To ita kuma bishiyar kuka ba katako ake yi ba, bare a fito da wani tsari a ce kowa a dinga sai kukan ana yankewa. In an ba wa mutum kuɗi kuma aka ce ya sare bishiyar kukan gidansa, mutane za su ɗauke shi mahaukaci.